A'in Jafaru, muƙaman da sanata i bayar, mai ƙaramin muƙami mai level 700 a muƙamin SLA ɗin gidan sanata, albashin shi ya kai albashin kwamishina. Albashin mai ƙaramin muƙami ya fi albashin ki. Idan kina sha'awar ki tafiya gidan sanata ne shi yasa kike maganan muƙami, ko kina kwaɗayin muƙami ko wani wannan, idan kina son ki wanka, ki zo za mu miki wankan wannan jinin, mu dawo da ke fes, ki dawo cikin tafiyar sanata. Ban yi mamaki ba na jin yanda A'in Jafaru Fage ta fito take magana, take bambali, take tayarwa da kanta jijiyar wuya a wani shiri da ta yi na kwana 2 da ya wuce. Ba abun mamaki bane a gurina, don haka jama'a ma ina son in gaya muku cewa ba abun mamaki bane ba, saboda kuwa 'yan Kwankwasiyya a rikice suke. 'Yan Kwankwasiyya ba sa iya bacci a 'yan kwanakin nan. Tunda mai girma zaɓaɓɓen sanatan Kano ta Arewa ya zo ya fara buga musu guduma, yana musu ɗauki ɗaiɗai, yana musu zare ɗaiɗai, ya tarwatsa kansu, tun daga lokacin ba sa bacci. Sai kuma wani ƙalubale da ya ƙara zuwa ya same su na Abba tsaya da ƙafarka, to wannan rigiman ma kaɗai ta cikin gida ta ishe su. To ba abun mamaki ba ne, A'in Jafaru, idan kin zo kin tayarwa da kanki jijiyar wuya akan mai girma zaɓaɓɓen sanatan Kano ta Arewa. Sannan ina ƙalubalantar ki akan in gargaɗe ki da cewa mai girma Baba Bola Ahmad Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ba sa'an Kwankwaso bane ba. Baba Bola Ahmad Tinubu ba layinsu ɗaya da Kwankwaso ba, ba kuma sa'o'i bane ba. Saboda zan ɗan tariyo miki baya. Zaɓen 2023 da aka yi shi, Baba Bola Ahmad Tinubu ya kaɗa Najeriya, ya ci jihar shi, ya ci jihar da ba tashi ba, ya ci jihohi, ya yi kamfen, ya yi nasara. Kwankwaso da izo da bakin nashi da surutun nashi da cika bakin nashi da mahaha ɗin da ike ji da ita, ya gama zagaye Najeriya, bai samu ƙuri'ar da ta wuce da sama da miliyan 1 ba. Garin Kano ma da ike takama da ita, yake ji da ita, ƙuri'an shi dududu da isamu da duk wannan taron toron tururuwar da aka mai ike ji yana fasa kanshi, sai ranar zaɓe ya samu disappointment, bai taɓa tunanin haka ba a garin da ike tunani da shi. Ƙuri'an shi sama ƙasa da 700 ya samu, bai samu sama da 700 ba. To ina son in gaya miki cewa Baba Bola Ahmad Tinubu ba sa'an ku bane ba, ba sa'an Kwankwaso bane ba, ba abokin karawar shi bane ba. Kuma ina mai baki tabbaci da cewa insha Allahu zaɓen 2027 yana nan zuwa nan ba da jimawa ba. Baba Bola Ahmad Tinubu zai linka ƙuri'un da ya samu a jihar Kano na wancan tenuwan, zai linka su, ya ƙara linka su, ya ƙara linka su. Ku zauna za ku sha kallo insha Allah. Kina maganan Barau. Barau ba sa'an Kwankwaso bane ba ko a majalisar ma da suka haɗu, amma saboda adalci da kimantawa tamu da muke yi, sai muke ganin cewa ai Barau ne sa'an Kwankwaso. Saboda kuwa sun yi aiki tare, sun haɗu a majalisa, amma ko a majalisar ma da suka je suka haɗu, shi kanshi Kwankwason ya san cewa Barau ba kansu ɗaya ba.
To amma misali
Barau, bari in kai ka, Barau ya fi Kwankwaso ilimi, Barau ya fi Kwankwaso wayewa, Barau ya fi Kwankwaso sanin madafar aiki da aiwatar da ayyuka. Ko lokacin da suka haɗu a majalisa, ina kyautata zaton ban taɓa jin Kwankwaso wani motion da ya tashi ya bayar da shi a majalisa ba, wanda har ya kawo shi ya ƙaddamar da shi, wanda mutane suka amfana, wanda mutane suka gani. Ko kofin shayi ba mu gani ba. Barantane a ce ga butan alwala. Kaga dai waɗannan abubuwan dai su ne dai ƙaramin abu dai da zaka iya ɗaga shi ka ce mutum ya ƙaddamar da shi, bai ƙaddamar ba. To kaga ko a ta nan ɓangaren Barau ba sa'an Kwankwaso bane ba, amma a siyasance za mu ɗan iya kamanta adalci, mu ɗan kimanta, mu ce shi ne sa'an shi, ba Baba Bola Ahmad Tinubu ba.
To amma misali abin da suke faɗa, yaransa ne a siyasance, inda bai bashi takarar sanata ba, wai kwaye kafafar da kuke, ai ya kamata ku gurfana.
To ai Bari ka je in gaya ma, lokacin da aka ba wa Barau takarar sanata a wancan lokacin, ba su da wanda za su tsayar.
Babu mutumin da yake da quality da yake da shi.
Duk jama'a Kwankwasiya.
Duk jama'a Kwankwasiyan dawa suke takama. Kwankwasiya a baki ce, kuma Kwankwasiya rashin mutane ba su waye ba ne ba. Kuma Kwankwasiya, in gaya ma, duk mutumin da yake da ilimi ya san me yake yi ba zai yi tafiyar Kwankwasiya ba, ni ina gaya ma wannan. In ka fara tafiyar Kwankwasiya za ka sake ta. To lokacin da aka zo aka ce wai su suka ba Barau takara a tenuwan farko da babu wanda yake da quality da za su tsayar da shi ya delivering ɗin abin da ake so ya isar sama da shi. Shi yasa suka tsai da shi, ba don ko suna so ko ba sa so ba. Dan dole ne, dan sun ga kuma ya fi su duka capacity. Shine yasa suka tsai da shi a takara.
Amma misali, ko batu na tsaya da ƙafarka da kuke, sun ce ku ne kuke shirya musu ƙadandoniya dan ta zo ta ci gwamnatinsu bayan sun rarraki gwamnatin APC a nan Kano, wai domin su rasa gwamnatinsu.
To ai wannan kalma "Abba tsaya da ƙafarka" idan ka yi ta babban magana ce. Abin da isa ko wani ce babban magana ce wannan kalma "Abba tsaya da ƙafar naka", shi kanshi mai gidan nasu Madugu da suke kiran shi Madugu uban gayya ko baya bacci akan kalmar nan. Ko bacci yake yi, maganar da yake take mai ringing a ƙwaƙwalwar shi kenan, "Abba tsaya da ƙafarka." Saboda kuwa ya san cewa idan Abba ya sake ya karɓi wannan "Abba tsaya da ƙafan naka", to insha Allahu maganar siyasar shi kuma ta shafe a jihar Kano. Wannan Madugu, magana da ake Madugu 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 ya shafe daga wannan lokaci. To shi yasa wannan magana "Abba tsaya da ƙafarka" babban magana ce. Ita kuma A'in Jafaru Fage da take magana take cewa ta nan zaki bullo mana, idan kina son ki tare wa Abba faɗa ba sai kin je kina kwana-kwana ba. Dama shi Kwankwaso ai ba zai bar Abba ya tsaya da ƙafar shi ba, saboda kuwa shi ba ɗan asalin jihar Kano ba ne ba. Asalinsu 'yan Ogbomoso ne suka taso zuwa ƙaramar hukumar Madobi, suka sauka a wata tashar Okonko da ke garin Daburau. Daga nan kin ga kuwa Kwankwaso ba zai taɓa bari Abba ya tsaya da ƙafar shi ba. Domin kuwa idan da a ce a Ogbomoso ne, to tabbas Kwankwaso zai bar Abba ya tsaya da ƙafar shi saboda amfanin 'yan garin. Amma kin ga Abba ɗan Kano ne, ɗan cikin ƙwaryar Kano ne, don haka Kwankwaso ba zai bar shi ya tsaya da ƙafar shi ba saboda kar jama'ar Kano su amfana daga wannan tsaya da ƙafar naka. Kina magana kina son ki gaya wa duniya cewa wane ne mai gidanki, shine zaki zo ki fashe ki fake da Barau ɗan Kogi ne. To ki fito direct ki gaya wa duniya da mutanen jihar Kano cewa mai gidanki ba ɗan Kano ba ne ba, zuwa yayi daga Ogbomoso zuwa Madobi tashar Okonko. Shi wannan Okonko ɗin wani Inyamuri ne da ya kafa wannan tashar jirgin ƙasan, a nan suka sauka. Kin ga kuwa da ba dan kakannin shi sun zo Kano ba, da kuwa tuni yanzu ana can ana yin ta fafatawa a can.
Wai misali, saƙon da suka aika ne muku zafi yasa aka yanke ƙyallen jefo na rama kenan a siyasance?
Ai saƙon da suka aiko ba zafi zai mana ba. Ita dai muke fito mata da saƙon da take so ta aika wa mai gidanta ne muke buɗe mata, ba dan saƙon da ta aika ya yi mana zafi ba ne ba. A'a. Saƙon da take so ta isar ga mai gidanta Madugu Kwankwaso shine muka fito mata shi a buɗe, tunda ita ta yi kwana-kwana ta kasa fitar da shi yanda ya kamata. Sannan ta zo tana maganan cewa mai girma sanata ya yi naɗin muƙamomi na me take cewa ne wai, to bari in dai gaya miki ma dai ko ma dai muƙamin ma menene. A'in Jafaru, muƙaman da sanata i bayar, mai ƙaramin muƙami mai level 700 a muƙamin SLA ɗin gidan sanata, albashin shi ya kai albashin kwamishina. Albashin mai ƙaramin muƙami ya fi albashinki. Idan kina sha'awar ki tafiya gidan sanata ne shi yasa kike maganan muƙami ko kina kwaɗayin muƙami ko wani wannan, idan kina son ki wanka ki zo za mu miki wankan wannan jinin mu dawo da ke fes, ki dawo cikin tafiyar sanata. Don kuwa idan Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya, ina sauka a cikin garin Abuja tare da 'yan Kwankwasiya, za mu cire musu jajayen mayafansu daga ciki har da PA ɗinki ma.
Amma sun ce duk mutum ɗaya da kuka karɓa a bakin mutum 1000 yake.
Faɗa suke yi, mu namu a buɗe yake. Ai social media yanzu ba a ƙarya, social media a buɗe take. Su mu ga nasu mana. Sun zo suna wannan yaudarar kansu, don yaudarar kansu suke yi. Su fa yanzu abin da ike damunsu a cikin gidan nan, kaga maganan Abba tsaya da ƙafarka, kaga maganan mai girma sanata da ike karɓan 'yan Kwankwasiyan nan, to wannan shine ciwon zuciyan 'yan Kwankwasiya, shine ƙalubalen su, shine abin da ike hana su bacci, yake hana su cin abinci.
Sun ce karɓa suke zuwa suke yi tunda kun buɗe bakin tulu, daga baya za su dawo Kwankwasiyarsu.
Wannan labari ne. Wannan duk wanda, kamar ɗazu yanda na gaya ma, duk wanda isan kanshi ya san wane ne shi ba zai ci gaba da bin Kwankwasa ba. Duk wanda isan waye shi ba zai ci gaba da Kwankwasa ya riƙa jagorantar shi ba. To waɗannan mutanen da suka dawo tafiyar mai girma sanata sun gane kansu, sun gane layin da suka ɗauka layin gaibu ne, layin da ake yaudarar 'ya'yan talakawa, ake cewa za a inganta musu ilimi, za a inganta musu, a kai su ƙasashen waje su je su karatu. Ga su nan muna kallo. Ana kai su makarantun, ana kai su ƙasashen wajen, a ƙauyuka ake ajiye su. Wallahi billahi azim na yi ma rantsuwar ɗan musulmi, a ƙauyuka ake ajiye su. Gashi nan yanzu an kai su masters, suna India a ƙauyuka, ni shaida ce. Babu wani abu da zan faɗa, ba a ba su kuɗin abinci. An kai su ƙauyuka, da yawansu ma cewa suke gwara su zauna a cikin wannan ƙuncin da ake ciki na Najeriya maimakon su tafi. To yaudaran mutane ake yi, yaudaran mutane ake yi. Talakawa, ku tashi ku buɗe idonku, ku tashi daga baccin ƙaryan 'yan Kwankwasiyya da suke muku za su inganta muku ilimin yara, za su kai muku makarantu. Asibitin Murtala, zan iya tunawa gadajen da aka je aka kai shi asibitin Murtala, gadajen da Aisha Buhari ta kawo su ne a raba da ta gyara General Hospital, su aka iba aka kai Hasiya Bayero, su aka iba aka zuba da suka rage a asibitin Murtala, su aka iba aka kai Hasiya Bayero. Amma a ƙarshe aka zo ana ce mana an je an gyara mana asibitin Hasiya Bayero. Aka zo aka yi mana rusau, aka karya mana tattalin arzikin ƙasa, tattalin arzikin jihar Kano. Wannan ina kira da jama'ar jihar Kano da ku tashi daga baccin 'yan Kwankwasiyya, ku buɗe idonku, lokaci yayi, insha Allah. Ina jajjada muku, insha Allahu zaɓe mai zuwa shekara ta 2027, Tinubu sai ya ci zaɓe, sai ya lashe jihar Kano, sai ya linka ƙuri'ar shi, ya linka ƙuri'ar shi, ya linka ƙuri'ar shi, insha Allahu Rabbi.